Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Zan ci gaba da bayani akan zaɓen Usman Ibn Affan. Kamar yadda na ce, Umar ibn Khattab a cikin bayaninsa wanda ya Abdullahi ibn Abbas ya ce, wallahi Ibn Abbas, wannan mukamin ba mai iya riƙa shi sai mutum tsayayye wanda ba zai matsa wa mutane ba, mai tausayi, mai hani, amma ba mai rowa ba. Ban sani ba ko mutanen Ahlul Kitab, Nasara masu bin Annabi Musa, suna sauraron wa'azina. To zan tambaye su, shin wannan magana ta Umar ibn Khattab na sharuɗan sun bambanta da sharuɗan da Timothy ya bada? Na tambaye su da ina so su fahimta cewa addini ɗaya ne. Abin da ake kira ya kamata su ƙi shi. A zauna lafiya, ba sai sun kalli gabas ba sun yi sallah. Amma wannan shekara mun yi azumi, sun yi azumi. Mun yi kwana 30, sun yi kwana 40, ba ruwanmu da su. Duk sauran abubuwa suna yi. To don me za a ce wai akwai bambancin addini? Su su ƙiya. Su ne kamata su ƙiya, amma musulmai ba mu iya ƙiyawa. A cikin shekara ta 7 ne ko 6 aka fara samun ɓaraka a cikin al'ummar musulmai. An yi bayanai da yawa akan wannan dalilai. Ƙabilar Usman ibn Affan, Abdaddar, sun fi yawa zuriya da arziki a cikin Qurayshawa, kuma sun fi shiga musulunci. Masu zargin shi da cewa ya naɗa danginsa ya ba su mukami a kan sauran ƙabila, to gaskiya jahilai ne, ba su san wannan tarihi ba. Kashi na biyu akan dalili shine ƙarancin malamai waɗanda za su koya masu sabbin shiga addinin musulunci sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine dalili ne, babban dalili. Iya larabci daban yake da ilimin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faɗin daular musulunci a lokacin Uthman ibn Affan ta kai faɗin mil miliyan 3.5. Kar mu manta da cewa Umar ibn Khattab ya so da a rage faɗaɗawar daular musulunci wanda Amr ibn al-As ya yi, ya tsallake Mediterranean Sea. Bai so ba. Watakila Umar ibn Khattab na tunanin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ilimin suna na raguwa tare da raguwar masu ilimin sunna, har a kai lokacin da jahilai za su fi yawa a cikin musulmai. Sai jahilai su yi fatawa, su yi bayani a kan ra'ayi, Suna ɓatar da mutane da kuma kansu. Masu ƙidayar yawan mutane na duniya, wato mu kenan, sun bayyana cewa a kullum matasa sun fi yawa, wato 'yan shekara 15 zuwa 25. Wannan na kawo hamayya, balle ma ta addinin Musulunci. Ba shakka abin da muke ciki kenan yanzu. Jahilai matasa 'yan ƙauye a zamanin Usman Ibn Affan sun fi yawa. Su ne suka zama sababin rikicin da ya tsiro a wannan lokaci. Haddace Ƙur'ani ga Balarabe abu ne mai sauƙi a harshensu ne, amma fahimta fa kamar yanzu ita ke da wahala. Duk har yanzu ba a san lokacin sallar Juma'a ba, ba a san lokacin fitowar alfijir ba, ba a san yadda ake kai duk wata ibada gaskiya ba mu santa ba, ba a karatu, sai dai kurin zato. Rashin ilimin sunna yasa suka zargi Uthman ibn Affan da son zuciya da kuma ƙabilanci wanda ya shimfiɗa ɗaukar ransa. To amma ɗaukar ran Sayyidina Usman Ibn Affan gaskiya ya kamata mu san cewa taƙadirin Allah ne. Taƙadirin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da shi. So shi ne nake cewa mu san bambancin taƙadiri da sunna. Ina taƙadiri ya bambanta da sunna? Misali yanzu kuna zargin Tinubu da sauran gwamnoni, su wane ne su? Mu tambaye su, shin sun iya Larabci? An koya masu? Wataƙila waɗansu su ma ba su ma yi ma karatun allo ba yadda muka yi shi. To ina za ka ce wanda yake ba baduku ba kuma ka ce ya zama baduku? Ba bakaniken fijo ba ka ce ya gyara maka fijo. Ba likitan yara ba ka ce ya je maka likitan ƙashi. Kai ko tuƙin jirgin sama fa ya bambanta. Kai komai na duniya akan sana'a ya bambanta. Amma sai ku ce wai ku je kuna zargin da ƙannena wanda na fi su ilimi, na fi su sanin boko. Mun yi aiki sosai lokacin nan akwai daraja. Kun ba su, kuna ganin mu kuka ƙi mu. Sai ku ce kuma suna da laihi, laihin wa? Wallahi ƙarya kuke yi, ku bi sannu tashin ƙiyama. Kisan, sha'anin Sayyidina Usman abin magana a kan shi. Kisan Uthman ibn Affan ya sa sahabbai suka yi tashin tantabaru daga Madina zuwa Iraki da sauran garuruwan Arabiya. Kaga kenan ashe babu lokacin nan sahabbai masu ilimi a Madina sai dai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗansu su suka tashi suka koma Makka. To ƴan uwana musulmi, ilimi ilimi ne, kuma gardama da masu ilimi. Ina fata ba riya nake so in yi ba. Wallahi in ina in riya ce Allah kaɗai ya sani. Amma ina cewa ku jahilai ne, ba ku san komi ba. Kun kawo iradatul kauniya da shar'i. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Usman da duk sahabbai sun sani, kada ka sake ka ce jahilai ka ba su amana, Allah subhanahu wa ta'ala za su ci. Na tsammani sahabbai ba su hi 10 ba waɗanda aka fiɗi sun je wannan juma'a gidan Usman Ibn Affan, balle ma Abdullahi Ibn Umar, ina tsammani shine na ƙarshe, da Ali ibn Abi Talib, suka ce wallahi za mu gaya ma gaskiya, kada ka sake su kashe ka. Wai sai a riƙa ba mu tsoro, wai wani abu, wai in akwai azzalimi Kada ka faɗi mashi gaskiya, zai kashe ka, zai cuce ka. An cuci Usman, wane ne ba za a cuce ba? An cuci Umar, wane ne ba za a cuce ba? An cuci Abubakar, wane ne ba za a cuce ba? Ka duk wani manzo. To ina ruwanku? Ku yi abin da Allah ya ce ku yi. Ba ruwanku, amma muna haba. Allah sauƙi halin musulman arewacin Najeriya. Assalamu alaikum.